A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kowa ya sani, ba ma a Kano ko Najeriya ba, duka duniya, cewa Allah ya kawo mu wani zamani na annoba, wani ciwo da ya taso daga ƙasar China wanda aka sa wa suna coronavirus, wanda ya faro daga wannan ƙasa ta China, ya bazu a duniya, ya shigo Najeriya, yanzu ya shiga ko'ina daga ciki da jihar mu ta Kano a wannan lokaci. Nan nake son jawo hankalin al'ummarmu gabaki ɗaya da cewar wannan ciwo gaskiya ne, wannan ciwo ya zama annoba a duniya, kuma ya zama wajibi duka al'umma mu ɗauki mataki na kare kai, musamman bisa ga shawarwari na likitocinmu. Ya kamata duka al'umma su ci gaba da sauraron hukumominmu na lafiya na gida da na waje domin neman mafita a wannan lokaci. Musamman likitoci suna gaya mana cewar a yi ƙoƙari a rinƙa yin nesa da juna, a yi ƙoƙari a sa takunkumi, saboda ba a son wani yawu ko majina ko wani numfashi mai ƙarfi da ya fito mutane su shaƙe shi. Likitoci suna ba mu shawara da cewa mu rinƙa wanke hannayenmu a kowane lokaci, ma'ana mu tabbatar da yin tsafta ta jikinmu da inda muke kwana da inda muke mu'amala. Kuma wannan tsare-tsare da hukumomi suka kawo na yin nesa da juna musamman a gurare na taruwa yana da matuƙar muhimmanci mutanenmu su tabbatar da sun bi tsare-tsare na yanda yake mutane ba za su kamu da wannan ciwo ba. Musamman ciwo ne wanda har yanzu ba a samu ƙwaƙƙwaran maganinsa ba, amma na tabbata nan da wani lokaci in Allah ya yarda a wannan ƙasa ko ƙasashen duniya za a samo magunguna na wannan cuta. Saboda haka muna kira ga dukkanin al'umma su lura sosai. Muna kuma kira ga hukumomi, musamman wanda gwamnatoci na ƙasa, na jiha da ƙananan hukumomi suka kafa, da su tsaya su yi abubuwan da ya dace. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin likitocinmu da sauran ma'aikata na asibitoci waɗanda suka tsaya ba dare ba rana, suka sadaukar da rayuwarsu domin ceto rayuwar al'umma. Muna kira ga hukumomi da su ɗauki mataki na taimakawa al'umma, musamman na abin da yake ya shafi abinci, ruwan sha, wutar lantarki, tsaro da sauran abubuwa wanda suke za su taimaka mutane wanda suka bi umarni na hukumomi da na kuma jami'ai wanda suke sun shafi harkar lafiya. Muna kira ga dukkanin ƙasashe na duniya wanda suke da dama da su taimakawa wannan ƙasa ta ɓangarori da yawa, musamman na kayan aiki. Muna fatan za su yi wannan a cikin lokacin da ya dace. A wannan lokaci nake son sanar da tawa gudunmuwar na tunda wannan abu ya taso muke ta ƙoƙarin gyaggyara sassa da yawa wanda suke sun shafi inda nake a Kano, musamman asibiti wanda muke ginawa a Kwankwasiya Clinic, wanda zai taimakawa mambobinmu a nan gaba na abubuwa da yawa, musamman mata. Muka ga ya dace mu shirya shi, mu zuba gadaje, mu zuba kujeru da abubuwan rubutu da sauran dukkanin abin da ya kamata, wanda yake a halin yanzu wannan asibiti mun sa masa gado a 65. Kuma dama tsarinmu shine mu ba wannan kwamiti wanda yake tafiyar da wannan aiki na corona a jihar Kano. Saboda haka wannan asibiti yana hannun mai girma Dr. Yunusa Adamu Dangwani, wanda na ba da umarnin cewar Inda buƙata domin a taimakawa al'umma da dukkanin wani sassa na gidana wanda yake a Kano wanda zai taimakawa al'umma domin samun sauƙi. Muna kira ga dukkanin shugabanni waɗanda suke a Kano da ƙasar nan da ma duk inda suke a duniya su ba da gudunmawa domin tabbatar da cewa al'umma sun samu sauƙi. Musamman na kira ga masu hali a Kano da Najeriya, a unguwanni, a gidaje, a ƙananan hukumomi, da su tabbatar da cewar sun ba da gudunmawa, ko da ta abinci ce, ko da ta waɗansu abubuwa wanda za su taimaka wa al'umma su samu sauƙi a wannan lokaci mawuyaci da muke ciki. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kiyaye mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da ma duniya gabaki ɗaya. Jama'a, salamu alaikum.